Bismillahir Rahmanir Rahim. Aminiya ko Kishiya. Kashi na 5. Janye jikinta ta da sauri ta yi baya. Murmushi ya tare da juyawa ya ce, ki tashi ki ci abinci, ki canza kayanki, sai ki kwanta. Komawa ta yi ta kwanciyarta ba tare da ta ce masa komai ba. Magana ya sake mata a karo na biyu, tsaki ta ja, ta ce, ni fa malam ka dame ni, ka saurara man, barci nake ji, kuma ka fice ka tafi wajen matarka. Juyowa ya tare da kashe hasken da ke ɗakin, ya kunna dim light, tunaninta ya tafi ne. Akan ya fice daga ɗakin ne saboda kiɗin da ta je an murɗa. Haurowa ya kan gadon ya kwanta tare da kai hannunsa ya shafa bayanta. Miƙewa ta da sauran gaske, amma kafin ta kai ga ƙarasa miƙewar, ya mayar da ita ya haura samanta. Ture shi ta shiga yi da ƙarfi tana kuka, tana yi masa magiya. Harshen sai zira a cikin bakinta ya shiga zaƙulo nata harshen. Kuka sosai take tana yakushinsa, tana turje-turje, amma kamar a banza, saboda kamar ƙara masa bulum take yi. Zare hijab ɗin ya jefar ya shiga kicin ya zare mata rigar jikinta. Bude bakinta ta tana yi masa magiya, faɗi take yi, "Dakta please ka bari, bana so, wallahi bana so, ka taimake ni dan Allah. Kar ka yi min haka, wayyo ka tausaya min dakta. Wallahi ba zan taɓa yafe maka ba in dai kai min haka." Hannunsa ya sa rufe mata baki, jikinsa na wata irin tsima. Da ƙyar ya samu nasarar raba ta da kayan jikinta. Ya shiga aika mata da salonsa masu rikita ƙwaƙwalwa. Turjiyar take yi sai ya zama na kamar wani salon movement take zuwa masa da shi. Iyakar ƙoƙarinta ta yi don ta guje wa buƙatarsa, amma ina, ba za ta iya ba, ya fi ƙarfinta. Dole ta sakar masa jiki, ya ci gaba da tsotse lungu da saƙo na jikinta. Ya daɗe yana tafiyar da ita da salonsa kafin ya ratsa ta. Lokacin da yake ƙoƙarin ƙarasa ladarsa, ta yi saurin ƙanƙame saboda wata azaba take tsinta. Shi kansa ya yi mamakin yadda ya kasa shigar ta lokaci ɗaya. Sosai ya rikice mata ya susuce yana sakin wata irin ajiyar zuciya. Ya ɗauki tsayin awa ɗaya da wani abu kafin ya ɗaga ta, shi ma ba don ya ƙoshi ba, sai don ganin irin jigatar da ta yi da kukan da take yi masa. Saboda ita abu ne sabo a wajenta, tun da ke da Moha bai taɓa yin minti 20 a samanta ba, amma shi ya yi awa ɗaya har da kusan rabi, kuma kamar ma bai yi komai ba. Toilet ɗin ya shiga ya sakar ma kansa ruwa, yana jin wani irin farin ciki yana ratsa sa. Tun da yake a rayuwarsa, bai taɓa samun gamsuwa irin ta yau ba. Ya daɗe yana wankan nishaɗi kafin ya ɗaura towel ya fito. Yana tsane jikinsa, kuka take yi har yanzu. Ya ajiye ƙaramin towel ɗin da ke hannunsa, ya haura saman gadon ya janyo ta jikinsa ya ce, to me kuma na kukan Fauza? Abin da ba fyaɗe na yi miki ba, duk jaraba ta sai da na haƙura aka ɗaura tukunna. Zafin da ya ji a jikinta ne ya sa shi saurin yin shiru, ya ƙura wa ƙirjinta ido da yake tsaye kamar ba taɓa shayarwa ba. Miƙewa tana jikinsa ya nufi toilet ɗin, ya haɗa mata ruwan zafi ya taimaka mata. Ta shiga ciki har lokacin kuka take yi sosai. Jinyar da ta yi ya yi mata wankan dole ya fita. Rigarsa kin yadda ta yi mata wanka dole ya fita. Rigarsa ya zira doguwa ta bacci milik kalo, ya murda ƙofar ya fita. Tsananin mamakin sa ya kasa boyuwa ganin Amina tsaye a falon tana kaiwa da komowa. Tsayawa yana nazarinta idan har ba ƙarya idon sa yake masa ba. Yana nuna masa ne bata rintsa ba. Kunyar ta ce ta kama sa, ya matsa inda take tsayen. Ya riƙo hannunta tare da janyo ta a jikinsa. Kukan da take haɗiyewa ne ya ƙwace mata, cikin tashi hankali yake bubbuga bayanta da sigar rarrashi. Ƙanƙame shi ta ce, please doctor, ka taimake ni kar ka juya man baya, saboda ka samu cikar burinka, kar ka yi min butulci doctor, kar ka guje ni. Sauran rufe mata baki da bakinsa ya shiga aika mata da hot kiss sosai. Ya kashe mata jiki da salansa a hankali ya sanya ya janye jikinsa ya yi pak ɗin. Ya fik ɗin goshinta tare da sakar mata murmushi ya ce, kar ki sa wannan a ranki wife, ba zai faru ba, mu je ki kwanta. Ni ma yar uwarki na ji jikinta da zazzaɓi, so shine na fito zan ɗauki mata magani. Wani irin abu ta ji ya taso mata ya tokare zuciyarta, wanda ta kasa fahimtar menene. Ta riga ta ji kuma ta sani babu yanda za a yi dakta ya kwanta ɗaki ɗaya da mace ba tare da ya buƙace ta ba, balle Fauza wadda yake so yake ƙauna fiye da komai. Wasu hawaye ne suka kwaranyo mata. Suna shiga ɗakin ya ɗaga ta cak ya ɗora ta a saman gadon, ya ja blanket ya rufe ta tare da yi mata kiss a labbanta. Ya kashe fitila, ƙofar ya ja ya rufe mata. Ya koma falo ya ɗauki magungunan ya koma ɗakin.
Tana zaune a saman sallah, da alama sallah ta idar. Kusa da ita ya zauna, ga mamakinsa har yanzu kukan take yi. Robar ruwan da ke hannunsa ya ajiye ya janyo ta. Ledar take away ɗin ya buɗe ya gutsuro naman ya kai bakinta. Kawar da kai kawai ta ci gaba da kukanta. Wani abu ne ya saki zuciyarsa yadda take nuna ƙiyayyarta a gare sa. Ya yi tunanin daga an riga an ɗaura aurensu, ya santa ta san shi, komai zai goge a zuciyarta. Amma sai yake ganin saɓanin hakan daga gare ta. Kamar ma yanzu ta fara ƙinsa, kamar yanzu ta ƙara tsanarsa. A sanye ya janye ledar ya rufe ya mayar cikin firij. Maganin ya takura mata sai da ta sha, shi ma saboda suka yi sai da suka yi rigima sosai. Sannan ya ɗaga ta ya kwantar da ita a saman gadon, shi ma ya kwanta tare da jan bargo ya rufe su.
Jikinta ne ya laushi saboda maganin kashe jikinsa, da bata sake janyo ta jikinsa yana wasa da sassan jikinta zuwa breast ɗinta. Kuka take mata sosai amma ya kasa ƙyale ta. Ɗibar ta yake sosai yana kwasar. Ɗibar ta yake sosai yana kwasar kara daga nimarsa. Jin daɗin ta yake har tsakiyar ƙwarwarsa. Bai iya ƙyale ta ba sai da ya zagaye uku ƙwarara sannan ya ƙyale ta. Da kansa ya mata wanka, idan ta rufe yake. Yana gama mata ya buɗe trolley ɗinta. Ya zaro mata wata sabuwar rigar bacci da ita kanta bata san da ita ba. Shi ma wanka ya dawo suka kwanta lokacin ƙarfe 3:15 ne na dare. Bacci take amma na wahala saboda ga baki ɗaya jikinta wani mugun ciwo yake. Ga da ta kamar za ta tsage saboda azabar ta sha. Basu wani jima da kwanciya ba aka fara kiran sallar asuba. Da ƙyar ta iya tashi. Ta yi alwala, ƙafafunta ciwo suke da kwankwasanta. A zaune ta yi sallar. Tana idarwa ta koma ta kwanta, bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Bayan ya dawo daga masallacin cikin hotel ɗin, sai da ya shiga ɗakin Amina tana zaune a saman sallaya. Ita ma suna gaisawa ya miƙe ya koma ɗakin. Ya tarar da ita tana bacci, fuskar ta ya zuba wa idanuwa. Yana sauke ajiyar zuciya. Murmushi yake yana ƙara gode wa Allah da ya mallaka masa ita a matsayin matarsa, halalinsa, kuma ya bashi ikon yaƙar zuciyarsa da bijirewa huɗubar sheɗan la'ananne. Shi ma kwanciya bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Ta riga sa tashi ta duba agogo, ƙarfe 12:24. Da ƙyar ta yunkura ta shiga toilet ɗin, ta yi wanka tare da ƙara gasa ƙasanta, ta fito ta shafa mai kaɗan. Ta sa fauda ta zura gawun baƙa, ta kwanta a ƙasan, duk abin da take yi yana kallonta. Kasancewar tun shigar ta wanka ya farka shi ma. Miƙewar ya shiga toilet ɗin ya wanka ya shirya a cikin ƙananan kaya, sannan ya fita falo ya order breakfast. Ya ɗan zauna suka kawo masa har ɗaki, ya kai wa Amina nata, wanda sannan ya koma ɗakin nasu. Yanda ya tafi ya barta, haka ya dawo ya tarar da ita, idanunta suna limshe, duk da ya san ba baccin take yi ba. Zama ya sa hannunsa ya shafo fuskarta. Bude idanunta ta yi a hankali ta sauke su cikin nasa. Kunyarsa gami da haushinsa ne ya sa ta janye idanunta. Murmushi ya yi, ya fahimci dalilin da ya sa ta kawar da kanta. Ya zura hannunsa cikin rigarta ya ce, I like this pure heart, komai naki yana burge ni Fauza. Ke ɗin ‘yar baiwa ce, wallahi ɗanɗanonki ya fi na zuma daɗi. Na kasa ƙoshi da ke. Janyo take away ɗin yayi, ya buɗe chips ne da ƙwai, sai kunun gyaɗa da plantain, sannan ruwan tea da farfesun naman rago, sai gasasshen ranta. Da kansa ya haɗa mata tea ɗin, ya haɗa mata komai, ya rinka bata. Bata yi masa musu ba saboda mahaukaciyar yunwar take ji. Sai da ya tabbatar ta ƙoshi sannan shi ma ya karya. Miƙewa ta yi ta fita falo da nufin ɗauko wayarta da ta ajiye a saman center table. Suka yi kicibis da Amina ta nufo ɗakin nasu. Ji ta kamar ta juya saboda wata muguwar kunyarta da take ji. Amma kafin ta yi yunƙurin juyawar, ta katse mata hanzari da cewa, "Ha ba shiru ɗin ta yi min yawa. Yanzu na ce bari na je na fito da amaryar, kila shi ma angon ya fito." Ƙasa ta da kanta cike da kunya ta ce, "Ina kwana?" Tafa hannuwa ta shiga ita ce, "Me ya hakan Fauza? Kunyar wa kike ji? Wai kunya ta? Taɓi, lalle baki da aikin yi. To wai ma, ni me dalilin jin kunyar tawa? Bayan ba ni na karzo man ba, mijinki ya kamata ki ji kunya, tunda shine ya aika aikar, shine ya tuɓe ki ya dirje ki ba ni ba." Ji ta kamar ƙasa ta tsage ta shige saboda tsananin kunya, wato har ta san ma wani abu ya shiga tsakanin su kenan. Fitowarsa daga ɗaki ya sa ta ɗago fuskarta, ya ɗaga mata gira ya ce, "Ai ni ina son matata, take jin kunyata, saboda zan samu damar baje koli na san raina." Juyawa ta za ta shige ɗaki, yayi saurin riƙo hannunta ya ce, "Ina zaki?" Kafin ta bashi amsar, Amina ta juya ta koma ɗayan falon ta zauna. Shi ma janyo ta yi suka zauna.
Ya canza musu channel suna ta firarsu da Amina, duk da suna sako ta a cikin firar, amma ta ki saka baki. Inda shi kuma ya tattara hankalinsa ga baki ɗaya ya mai da shi kanta. Yana son ya fahimci yanayin da take ciki a yanzu, amma ya kasa fahimtar komai. Kama hannunta ya damƙe cikin nasa, yana jin wata irin sha'awar tana taso masa. Nan da nan ya burkice idonsa. Ya kama ya jajar ɗan yatsanta ya sanya a bakinsa yana tsotsa. Da sauri ta janye hannunta daidai lokacin da Amina ta miƙe ta shige ɗakinta. A hankali ya rinka matsowa jikinta tana janyewa har ya matse ta a jikin kujerar. Jikinta ne ya ɗauki ɓari baki ɗaya tsoron shi take ji saboda ta lura kamar yana sahun jarababban mazan nan. Kuka ta sake masa tana takure jikinta ta ce, "Dakta, ka taimake ni ka tausaya min, wallahi na gaji ba zan iya ba, ban saba ba, please." Bakinsa ya sanya a cikin nata tare da matse ta a ƙirjinsa yana sauke wata ajiyar zuciya mai ƙarfi. Hannunta ya ɗauka ya ɗaura a sama. Da sauri ta janye hannunta tana ƙoƙarin tashi, inda shi kuma ya mata mugun riƙo ya zagaye ta da hannayensa yana shafa duk inda hannunsa ya kai. Daga ta yi cak ya sauke ta a gada ya shiga juya ta yanda yake so. Sai da gamsar da ita gamsar da kansa sannan ya kwanta ya rungume ta a ƙirjinsa. Yana hura mata iska a kunne sosai. Take jin salon nasa yana ratsa ta. Ta yi lub a ƙirjinsa tana shakar ƙamshin da ke fita a gashin da ke kwance a ƙirjin nasa. Sosai yake mata salon rikita zuciya tare da kalamai masu sanyi wanda hakan ya sanya mata jiki. Kwanansu biyu a Miyetti Allah Hotel sannan suka ɗauki hanya zuwa Kano. Kwanaki biyun nan sun zame masa na daban a rayuwarsa saboda wata irin nutsuwa ta bakunci rayuwarsa. Fautarsa ta zama tasa, shi ma ya zama nata. Sosai ya nuna mata soyayya da kulawa duk da bata biye masa ko nuna tana jin daɗin kalamansa ba. Amma yana jin daɗin yanda take ba shi haɗin kai a bed. Amma fa da kuka suke gamawa saboda lokacin da yake ɗauka ita bata saba ba. Wahala take sha sosai. Ga abarsa ta yi mata kauri da tsayi tun sanda ya fara kusantar ta. Mararta take ciwo har yanzu bata daina ba. Ga wahala take sha kafin ya shiga jikinta. Ba su suka iso Kano ba sai bayan Isha. Kai tsaye sabon gidan da ya gina yasa aka wuce gida. Aka wuce da su. Gida ne dan farere da ya ƙayatu da shuke-shuken fulawoyi. Cikin safat biyu ne kowane da girmansa. Suna zuwa Amina ta raka ta ɓangaren ta da ya gaji da haɗuwa. Komai nasu iri ɗaya ne da Amina, sai dai bambancin kala kawai. Sai da suka huta a nan sannan Amina ta ce, "To ni dai zan je na kwanta. Ango ga amaryarka nan, Allah ya kawo ta. Ubangiji ya ba mu zaman lafiya. Kai kuma Allah ya baka ikon kwatanta adalci a tsakaninmu. Dan Allah Fauza, kar mu ba da damar da wani zai shiga tsakaninmu. Mu haɗe kanmu mu zama abin kwatance." Tunda ta fara magana kukan ta ya kubce mata. Sosai take jinjina wa karamci irin na aminiyarta ko kuma kishiyarta Amina. Tabbas ta cika mace. Cikin rawar murya ta ce, "Na gode sista, Allah ya bar mu tare. Kin gama min komai a rayuwa sista. Me zan yi na biya ki? Me kike son ne miki a rayuwata ki faɗe sa ko menene zan yi maki?" Ajiyar zuciya ta ta kalli dakta ta kalli Fauza ta ce, "Ki kula mana da mijinmu, ki ci gaba da riƙe ni a matsayin aminiyar ki Fauza kamar yadda muke a baya, kar ki ɗauke ni kishiya." Jinjina kanta ta yi alamun gamsuwa ta ce, "Insha Allah za ki same ni fiye da yadda kike tsammani." Kallonsa ta ce, "Dakta, ba za mu fara rabon kwana ba sai nan da wata 2 saboda ina son ‘yar uwata ta more wa mijinta." Dagowa ta da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a wallahi ba na so, ni haka ma ya ishe ni, kuje can, ni kam na gode da wannan kyautar." Tunda ta fara magana yake kallonta yana murmushin mugunta. Sai da ta gama ya kalli Amina ya ce, "Wife, na gode, ni ina so, Allah ya miki albarka." Kallonsa kawai take yi sosai ta ce, "Na gode." "A'a dakta, wallahi ban yarda ba, kashe ni kake son yi ne? Baka tausayi na?" Hannu Amina ya kama ya ce, "Mu je na raka ki, dare ya fara yi." To masu saurare, a nan za mu dakata.